Barkanku da zuwa tashar Jakadiyar Arewa TV. A nan kuma shirin fim ɗin Labari Na ya yi matuƙar girgiza mutane da kuma ba da mamaki a dangane da irin abubuwan da ake a shirin fim ɗin Labari Na. Yayin da shi kanshi Aminu Saira ya fito ya wasu maganganu. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma son jin menene yake faɗa da wani irin bayani yake a dangane da wannan fim nasa mai dogon zango, wato Labari Na. Sai ku fara biyo mu da subscribers gami da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Tun farkon dawowar shirin Labari Na wasu suke raɗe-raɗi akan cewa shirin Labari Na ya kwanta dama, yayin da ake ganin cewa ba lallai ba ne ya tashi a yanzu haka ko da an dawo ci gaba da ɗora shirin Labari Na. To sai dai kuma wannan ya bar baya da ƙura, yayin da yanzu haka al'amarin ya koma bakin buhu. Yayin da kwanon awo ya koma bakin buhu, ake ta auna abubuwa waɗanda suke na alkhairi ne. Yayin da abinci ya tsada, mutane suke ta hangen larura ce a gare su, su a kuma mafita ce a gare su, duba da cewa ruwan sha ya samu ya wadata. Kishi ya fi galabaitawa a dangane da abinci, yayin da mutane waɗansu suke bayyana hakan kuma suke ganin hakan shine daidai. To lalle babu shakka kamar hirin fim ɗin Labari Na ne, yayin da mutane yunwa ta galabaitar da su a dangane da son soyayya da kuma jin cewa lalle babu shakka suna buri da kuma buƙatuwa a dangane da dawowa shirin fim ɗin Labari Na, yayin da waɗansu kuma suke ƙalubalantar masu irin wannan burin na ganin cewa lalle babu shakka fim ɗin Labari Na bai yi ba. Duba da cewa su makiya shirin fim ɗin Labari Na ne tun a da, yayin da kuma shirin fim ɗin Labari Na ɗin yanzu ya sanja akalar tunanin mutane a dawowar nan tashi da yi. Yadda mutane suke tunanin cewa shirin fim ɗin Labari Na ba zai karɓi ba, to fa lallai babu shakka ya canza akalar tunanin su fiye da yadda kake zato. Sai dai ta ɓangaren daraktan Aminu Saira, su dai lalle babu shakka da kuma hauran waɗanda ake ɗaukar shirin fim ɗin Labari Na da su, ma'ana dai waɗanda suke jaruman cikin shirin fim ɗin Labari Na ɗin da kuma producer da sauran waɗanda suka ɗau nauyin fim ɗin. To babu abin da suka ce a dangane da wannan raɗe-raɗe da ake yi tun a baya bayan dawowar shirin fim ɗin Labari Na ɗin. Sai dai da lokacin da aka yi magana, Aminu Saira yana da ƙoƙarin fitowa ya kare kansu cewa lalle babu shakka shirin fim ɗin Labari Na yana nan tafe, yana kuma kan hanya. To a irin wannan maganganu da yake da kuma irin wannan amsa da yake bayarwa, mutane su ma suke samun dama wajen cewa babu abin da za ku iya, 'yan ƙarya kawai, dama ai babu wasu kuɗi da ka kai har kanan naka. Wato Naziru Sarkin Waƙa, duba da cewa Naziru Sarkin Waƙa yanzu haka shine producer ɗin shirin fim ɗin Labari Na, shine mai fitar da kuɗi, shine ya ɗau nauyin fim ɗin. To nan dalilin ne yasa idan kana kin Naziru Sarkin Waƙa sai ka dinga kushe wannan fim na Labari Na, yayin da waɗansu kawai suke jin sun tsani mutum babu abin da mutum ya masu. To kamar shi Naziru Sarkin Waƙa yanzu haka ana ganin cewa yana da makiya da dama, yayin da mutane suke amfani da wannan damar wajen ganin cewa sun kushe fim ɗin Labari Na. To wannan dalilin ne yasa mutane da dama ba su zata idan ma shirin fim ɗin Labari Na ya dawo zai ci gaba daga inda ya tsaya ba, ma'ana dai ma zai fita. Yayin da yanzu haka kuma ɗin ya fi daɗin kamar yadda mutane waɗansu suke tsammani, waɗansu kuma dama ba su tsammanin hakan ba, kuma dama ba sa so hakan ta faru. To sai kuma lamarin Aminu Saira ya fito yana godiya ga 'yan kallo ga kuma masu sauraron su na yau da kullum dangane da cewa ba su manta da su ba kuma ba su shafa'a da su ba, yayin da suke nishaɗantar da su, su ma kuma suke bibiyar su akan cewa su nishaɗantun. Lallai babu abin da zai bayyana wa duniya cewa sai dai farin cikin sa a dangane da wannan lamari, duba da cewa duk wanda yake son ka kai ma ka so shi. Shi ko kaɗan bai duba ɓangaren waɗanda ba sa son shirin fim ɗin Labari Na ɗin ba, kawai duba ɓangaren nasara yake ba wai faɗuwa ba a dangane da shirin fim ɗin Labarin Nawa mai dogon zango. Su dai yanzu kuma haka duk wanda yake kallon shirin fim ɗin Labarin Nawa mai dogon zango yanzu haka kuma ya kalle shi, lallai babu shakka zai tabbatar da cewa akalar tunanin linzamin ragamar rubutun har yanzu tana hannun darakta Aminu Saira. Duba da cewa yanayin salon da ake tafi da labarin nawa kamar ya ma fi na da kyau, ya kuma fi na da tsari, ya kuma fi na da ƙawatarwa. Lallai babu shakka mutane suna ganin cewa lallai Labari Na fa ba zai kwanta dama ba, yayin da waɗansu suke ta'adda'a da kuma fatan ganin cewa labarin nawa ya yi ƙasa. To dama dole ne ita duniya an yota ne da masoyi da maki, dole ne kai haƙuri da haka. Kuma komai da aka yi da kishiyarsa, akwai mace akwai namiji, akwai babba akwai yaro, akwai mace akwai ƙarami akwai ɗan, komai dai da kake gani yana da nasa asalin, kuma komai da kake gani yana da tasa kishiyar. Haka zalika a sunaye ma mabambanta ne. To dole ne za ka ga a 'yan yatsun ma in ka duba za ka ga cewa wani bai daidai da wani ba. Haka zalika wannan lamari na soyayyar su Naziru Sarkin Waƙa akan wannan hirin fim ɗin Labari Na da kuma ƙiyayyar su.
To ma sauraron mu ne yau da kullun, shin me za ku ce? Fatan alkhairi za ku yi a dangane da shirin fim ɗin Labari Na wanda ya samu karɓuwa a yanzu haka a hannun mutane bayan dawowar tasu, ko kuma kuna da wani abin cewa da kalubalanta shi da za ku yi? Muna jin ra'ayoyinku a dangane da wannan al'amari. Ta wannan tasha ta mai inganci, wato Jakadiyar Arewa TV, ta ɗaura ɗamara ƙwarai da gaske wajen ganin cewa ta ci gaba da nishaɗantar da ku. Ku ci gaba da yi mana comment da liking, wannan kan ƙara mana ƙarfin gwiwa matuƙa gaya wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran.